إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 47, bayan 401, yau 18 ga watan 2 watan Fabrairu, cika 2026. حمدا وشكرا لرب الواحد الأحد على نعمة رمضان الأوحد. قد جاءكم شهر مبارك. Wata mai albarka ya zo mana. Allah mun gode maka, muna ƙara gode maka. Allah ya rubuta mana wajabcin yin azumin watan Ramadan ga wanda ya sami iko, ko musulmi mai wanda yake zaune a gida ba matafiyi ba, kuma sannan bai samu abubuwan da za su hana shi yin azumi ba. Ya da muhimmanci mu ɗan kawo kaɗan daga cikin muhimmancin watan azumin Ramadan a gurguje ba tare da dogon bayani ba. Watan azumi wata ne na tuba, na koma ga Allah, neman gafara, watan kyauta da sadaka, watan Alƙur'ani, watan azumi saƙo ne ga muminai, watan azumi ana buɗe ƙofofin alkhairi, duk wanda ya ɗaga hannu insha Allah Allah zai amsa masa. Ramadan arbahu tijara. Watan azumi shine kasuwanci mafi riba, wa a'la maksab, shine mafi ƙololuwar abin da ɗan adam zai samu na rayuwar duniya da lahira. Ramadanu safinatu najah. Watan azumi jirgi ne na tafiya na tsira, wata ne na haƙuri. A zage ka, ka ce inni sa'im, a dake ka ba za ka rama ba, ga yunwa ga ƙishirwa, kana ganin abinci mai ƙanshi mai daɗi ka haƙura. Wata ne na haƙuri. Shahrun, wata ne yuhyil qulubal mayyita, yana raya zukata matattu wanda suka nisanta ga Allah, ba sa jin Alƙur'ani, ba sa son zikiri, to sai ka kasance sun samu kan cikin wani yanayi na daban. Ta yi suna zuwa masallaci, ta yi suna jin Alƙur'ani, ta yi wani idan su ma ya zubar da hawaye saboda zunuban da yi. Watan azumi ake samun irin wannan gwagwaɓin lada, wata ne na aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Wata ne na sallar tarawih da qiyamul laili, wata ne tarbiyya, za ka kuma akwai tsari, mutum tafiyarsa ta canza, maganarsa ta canza, mu'amalarsa ta canza, akwai tarbiyya, akwai ilimi. Ya baghi alkhair aqbil, ya mai son alkhairi ka matso, ya wanda yake son sharri ya matsa can nesa, kada ya matso kusa da mu. Wata ne da mala'iku suke sakowa zuwa saman duniya, suke cakuduwa zuwa ga bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, suna rubuta ababen alkhairi. Wata ne na soyayya, za ga watan azumi ana son juna, ana gaggaisawa, ana farin ciki, za a ƙara son ɗan uwanka. Innamal mu'minuna ikhwa, ba a sa mu'minai sai ƴan uwa. In ka ga wani abu ya haɗa mu ba ƴan uwantaka ba, duk abin zai lalace. San duniya, san kuɗi, za ka ji wata ran an zama abokan gaba. Amma al'ukhuwal islamiyya, Islamic Brotherhood, za ga abin ya tafi har zuwa aljanna insha Allah. Wata ne mai haɗin kai, za ga an cika masallaci ana sallar tarawih, na can lokan, na can unguwar, na can baya, na gaba, sai ga sun haɗu a masallaci ɗaya ana sallah, wanda da ya gansu a lokaci ɗaya sun haɗu in ba watan azumi ba. Wata ne na jihadi, a wannan wata aka yi yaƙin Badar, a wannan wata aka buɗe Fathu Makka. Wata ne wanda bai san kasala ba, bai san tsoro ba, wata ne na ƙarfi da tamkin da tabbatuwa akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wata ne na tausayawa wanda ba su da shi, mutum ya shiga cikin rayuwa ta miskinai, ta fuqara wanda ba su da abinci, ka ji ya suke ji kullum.
Wani sau ɗaya zai dafa abinci, wani sau ɗaya zai ci abinci, amma ya fito ya goge bakinsa ya sha kunu. Mai kana'a, mai wadatar zuci, baya roƙo, baya tallata kansa. Akwai irin su, an san su bayan Allah. Allah ka sa wani bawan Allah ya ba su arzikin da za su samu rayuwa mai albarka. Wata ne na kuka da tsoron Allah. Za ga mutane suna zubar da hawaye, suna kuka saboda idan watan azumi ya tafi ta yi shikenan. Wata ne da ake zama wajen malamai, ake jin tafsiri, ake jin wa'azuzzuka. Daga cikin falala ta watan azumi shi ma za mu faɗe su a gurguje, za mu faɗi guda 15 a gurguje. Wannan wata, wata da Allah yake yawan ‘yanta wuyayen bayan Allah musulmi fi kulle laila, duk dare Allah yana ‘yanta wuyaye. Wato mutum kamar Allah ya sanya zai shiga wuta, sai Allah ya ceto shi ya kai shi aljanna. Allah ka ba mu wannan daraja. Sai ga daren yayi, an koma mai, an koma ruwa, wai an sha ruwa. Sai ga an ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, an koma majalisi ko an koma kallon satellite, ko an wani gudu ma yake yi tun daga nan ‘yan kaba shine sai hawa gadan nan ta bata wahalalle ya sake dawowa. Kaga wannan wahala ce. Aje sannan ya gaji, ba zai iya sallar tarawih ba. Ya zo ya kwanta sai asuba. Ya wahalar da kansa kilomita 3 ko 5 bai saba yi ba. Kaga wannan ya wahala. To a wannan daren Allah yake yanta wuyaye, shi ya tafi yana sharholiyarsa. A wannan dare akwai dare khairu min alfi shahr, wanda ya fi dararraka 1000 alkhairi. Duk wanda ya rasa wannan dare to ya rasa alkhairin duniya da lahira. In dai mutum ya sakaci ya rasa wannan dare, to ya rasa alkhairin duniya da lahira. Allah kai mana afuwa. Wannan wata har ila yau da cikin falalarsa ana buɗe ƙofin aljanna dan masu aiki sai aikin alkhairi, ana rufe ƙofin wuta, ana ɗaure aljanu shaiɗanin. Yasa za ga mutum yanzu baya samun wani abin da zai masa allura na sabon Allah. Sai ka ga tsoron Allah ya ɗan lulluɓe ka, ya shiga zuciyarka, shaiɗanan sun gudu, ba wanda ya ce ka saɓi Allah. Sai shaiɗanin ɗan shaiɗanu shine za ka ga shi ke saɓon Allah a watan azumi, Allah shirye shi. Duk wani aikin ɗan adam, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, nasa ne. Sallah, zakka, aikin haji, kalmar shahada, biyayya ga iyaye, duk ladan naka ne. Illa siyam, banda azumi na Allah ne, Allah ne kadai zai ba da ladansa. Baka ba wanda ya san adadin ladan azumi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin aljanna akwai wata ƙofa sunanta Rayyan, ta masu azumi ce, Allah ka sanya mana ciki. Su ne kada za su shiga, in sun shiga sai a rufe. To haka mutum ya samu wannan aljanna, ya samu rabauta fi dunya wal akhirah. Duk mutumin da ya azumi rana ɗaya saboda Allah, Allah zai gina masa gida aljanna. Kaga ka samu azumi guda 30 ko 29, gida nawa zaka samu? Kuma kai kadai, kuma gidan ba na duniya ba, gidan da baya ƙara, everlasting life, rayuwar da bata babu ƙarshe, never ending life, babu amai, babu zubar da yawo, babu majina, babu bawali, babu gayaɗi, babu ciwon kai, babu ciwon ƙashi, babu ciwon jiki, babu komai. Rahama da ni'ima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu aljanna. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko lokacin da ya sha ruwa. Kaga mutum ko da wahala yi ya dawo a gaje, ko da abar ruwansa abin da ya sha ruwa bai wuce dabino guda ɗaya, za ka yana ɗan farin ciki. Ga ɗan dabino guda ɗaya, ga ɗan fiya wata, ko da ɗan zoɓo ko kunun zaƙi, zai ɗan farin ciki, ya ji daɗi. To babban farin cikin lokacin da zai gana da Ubangiji, lokacin da zai ga abin da Allah ya tanada masa na aljanna, na alkhairai, Allah ka ba mu. Bakin mai azumi yana wani wari, saboda mai cikin babu komai, sai uwar hanji dinga fito da wani hayaki mara kyau. To wannan warin a wajen Allah ya fi ƙanshin almiski, saboda Allah zai mai da shi ƙanshin almiski ranar gobe kiyama. Duk wanda ya yi sallar ƙiyamar laili na watan azumi, mai imani da Allah, mai neman lada a wajen Allah, Allah zai gafarta masa duk abin da ya nazara masa. Allah gafarta mana. Duk wanda ya azumi mai imani da Allah ko dan neman lada a wajen Allah, Allah zai gafarta masa duk abin da ya na kurakuransa. Duk mutumin da ya tsaya dan lailatul qadari, mai imani da Allah, kuma ya aiki na dan Allah, insha Allah Allah zai bashi lada mai yawa daga cikin kankare zunubai gabaki ɗaya. Allah kankare mana zunubanmu. Sannan lisa'imi da'watul la turad. Lallai mai azumi yana da addu'ar da ba a mai da ita. Muna da bukatu kala kala, bukatu a ƙasarmu, bukatu zamantakewa na yau da kullum, tarbiyya ta taɓarɓare, babu good leadership, babu shugabanci mai kyau. Siyasar haka take, kamar tana cikin irin ruwan nan Atlantic Ocean mai fadan-fadan. Tsakaninmu da malamanmu sai ka ga tafiyar ba ta tafiya daidai, ana ta rikici tsakanin musulmi da musulmi. Sannan ga abokan gaba, America ta zo, Tana bibiyar musulmi, tana karanta mu, tana kallon wane ne na gaske musulmi, waye musulmin da ke ba na gaske ba. Ana haɗa mana rikici tsakanin Fulani da Hausawa wanda da ba mu san shi ba. Rikici kala kala, ga 'yan kidnappers, ga 'yan Boko Haram, fitinu kala kala, can yaƙi nan yaƙi. To lallai muna buƙata mu yi addu'a. Sannan a cikin mu akwai samarin da sun kasa aure ko sun kasa auruwa, sun yi tsada da yawa. To Allah ka sa su sauƙi yadda za su auru cikin sauƙi, kuma Allah ya ba su gida. Ana buƙatar gidaje. Mutanen da suka gina gida, gida 50, gida 30, gida 10, gida ɗaya ya yi maka. Kabarinka ma bai kai wannan ɗakin. To Allah ya sa su tsoron Allah, su taimaka wanda ba su da gidaje, su ba su sana'a, ta yi Allah ya kuka mana. Wannan kaɗan ke daga cikin falalar watan azumi. Shi ma a gurguje, mun saba daman kullum muna faɗan abubuwan da ya afku a wannan rana 1 ga watan azumi zuwa ran da za mu tsaya. To a gurguje, wannan rana mai albarka, 1 ga watan azumi, an fara azumtar watan Ramadan na farko a duniyar musulunci, a tarihin musulunci, a zamanin ma'aikin sallam a shekara ta 2 bayan hijira. Sannan ranar Lahadi, wanda ya dace da 26 ga watan Januwari a shekara ta 623, ta 624 miladiya, a lokacin ran Lahadi aka fara watan azumi a duniyar musulunci gaba gida. Sannan abu na biyu, a irin wannan rana 1 ga watan Ramadan a shekara ta 20 da hijira, wanda ya dace da 13 ga watan August shekara ta 641 miladiya, a zamanin Khalifa Amir al-Mu'minin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sojojin musulmi suka shiga ƙasar Misra ta ƙarƙashin shugaba Al-Qa'id Al-Batal Al-Humam Amr bin Al-As radiyallahu anhu. A irin wannan rana 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1425, wanda ya dace da 15 ga watan Oktoba shekara 2004, a ƙasar Falastinawa, a ƙasar Gaza, mutane 110 suka yi shahada. Allah ka ba su shahada. A cikinsu akwai ƙananan yara guda 30 wanda Yahudawa suka kashe su. Guda 400 daga cikinsu suka jikkata, suka ji jiki. Sannan mafi yawan wa'annan yaran sun kasance wani ma babarsa bata nan, ta tafi kasuwa, wani babansa baya nan. Suka faffasa gidajen, suka ruguza gidajen, suka samu su bawamai. Wannan wani aiki ne wanda mutanen Isra'ila suka aikata, suka mamaye ƙasar Gaza, musamman arewacin Gaza a wancan lokaci, shekara 2004 miladiya, don su nuna wulaƙanci da nuna ikonsu akan musulmin da yake mustada'afin, mutane raunana raunana, ba su da makamai, ba su da sojoji, ku je ku hau kansu kuna wasa da makamai. Wannan rashin hankali ne. Shine wai da ƙarshe suka sanya wa wannan rana mai suna sunar ayyamun nadam, wai rana ta nadama, wai nadama suka yi. Wace nadama ku yi ɓanna? Ba su kawo compensation ba, ba su biya ba, sannan ba su nuna sun yi nadama ba, sai dai kawai sun sa mata sunan nadama. Idan ba a manta ba, shekarar ta gabata a irin wannan guri muka zauna, muka rufe tafsirin mu, muka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wani watan azumi, kuma Allah ya ba mu. Allah mun gode maka. La in shakartum la azidannakum. Idan ko gode Allah, Allah zai ƙara muku. To Allah mun gode maka, ƙara mana wani watan azumi, wani watan azumi, wani watan azumi wanda ba mai faɗa ba, kai kan san iyakacin sa ya Allah. Ka karɓi ayyukan mu na alkhairi, ka sa duk abin da muka yi na kurakurai ka yafe mana. Allah ka ji kan magabatan mu, malam da ya asasa wannan guri da matarsa wata taimaka masa wajen da'awa, Allah ya sakanta musu da alkhairi, ya ni'imta kabarinsu, ya sanya ya zama dausi na aljanna. Kakanninmu da ƴan uwanmu da fannanmu da kawunanmu, ƴan uwanmu da masoyan da suka riga mu tafiya, Allah ka ni'imta musu a kaburburansu. Ya Allah ka sa ƴan tamu ta mu cika da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yau insha Allah za mu tashi a suratul Nisa aya ta 34. Malam zai karanta mana aya ta 34 ko 36 ne? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الرجال قوامون على النساء. الرجال mazaje, قوامون على النساء sune majibanta lamurran mata, sune shugabanninsu, sune suke kare su, sune suke tafiya da al'amuransu gabaki ɗaya. Lafazin qawwamuna 'ala nisa, lafazin qiwama daidaito, sune suke daidaita mata. Annabi ya ba mu labari mace an halicce ta min ad-da'il awaji, daga wani kashi wanda yake karkatacce a jikin Annabi Adam alaihi salam, a karkace yake haka a mokaɗe. In ka bar shi a mokaɗe zai tafi irin motar nan Hiace ɗin nan mai cewa wata unguwa bata, zai ganta tana haka haka ta je bata da kai a da kenan. Allah ya gyara mana, ya gyara mana albarka da arziki. Sai da ta ba a karkace, ɗabi'a ta a karkace, addinin a karkace, mu'amala a karkace. In ka ce kuma za ka miƙar da ita da ƙarfi, sai ta me? Sai ta kare. Yasa za ka ga mazajen wani idan ya sa shi ƙawwamuna ne mai ƙarfin ya zuba ƙwanji, sai ga ana ta rigima a gida, ya ta naushe ta, ana zuwa kotu. Ya Allah shirye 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 su gaba kenan. Idan kuma ya sakaci, sai ga tarbiyyar gidan ta lalace, shi waje, ita waje, yaya waje, sai a rasa wane ne mai gidan. To lalle mutum ya tafi a hankali. Alqiwama anan man yaqumu ala shay'i ri'ayatan wa himaya, ya tarbiya, ya bada abinci, ya kariya, islahan da gyarawa, shine qawwamun alan nisa. Yadda maza suke ba sa tafiya sai da mata, haka mata suke ba sa tafiya sai da maza. Saboda me? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Ba sababiyya ce, saboda fallan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya namiji da wata halitta ta daban, ya ƙawata mata halittarsa, ya ƙawata masa hankalinsa da addininsa da jikinsa da duk abin da zai ba za ga namiji daban yake. Hidima, ɗaukar kaya, mu'amala, namiji ya fita daban akan mace. Duk da cewa sun ce "What man can do, a woman can do better", haka suke cewa abinda namiji zai yi, mace ita ma za ta yi fiye da wannan. To yanzu a babban mamaki, daman abin da muka sani kaka da kakanni, abin da mata suka shahara akai shine me? Dafa abinci. To yanzu mashahuran masu dafa abincin duniya suna yi maza ne, su ne suka shahara da iya dafa abinci. To matan an ƙwace komai, kwalliyar su suwa suke musu? Maza. Ɗinki maza. Sai me? Duk inda aka je maza ne. Allah shirye mu gaba ki ɗaya. To kaga wannan batu ba haka bane. To amma mazaje su ya kamata zama su ne komai gare su, su kare su. A ga namiji gaban matarsa, a hagunta, a damanta, a bayanta, a samanta, a ƙasanta, ya kare ta. Mace tana buƙatar himaya, tana buƙatar protection daga mugayen mutane. Akwai zakuna da damusoshi da kuraye a gari suna yawo. Mace abin tausayi, ba ta da ƙarfi, tana buƙatar namiji wanda zai kare ta, ya zama ɗan sanda, policeman a kanta. Yasa sakarar namiji ne ya tafi kasuwa, ya tafi ofishinsa, ya bin matarsa a gida, ta fito ta biya buƙatar ta. A matse ta, a buge ta, a zage ta, wani ma ya mare ta. Shi yana can gina sakarai lusari. Allah shirye shi. Allah shirye mu gaba ki ɗaya. Baka wannan ba namiji bane, ba a kishin matarsa. Shine dayyus. A sallama mafsanta shi ga mai irin ɗan akuyan nan, dayyus, wanda bai damu ba, bai damu da matarsa ba, baya kiwonta, sai ga ayan sun taso me, su ne masu sata waya, su ne masu ɓanna. Allah shirya mana. Wa bima anfaqu min amwalihim, wannan shi ma amilun akhar, wani abu ne da yasa Allah ya fifita mazaje akan mata, shine mai anfaqu min amwalihim, suka ci daga dukiyarsu. Daga cikin malamai suka ce sadaki ya ciyar. A ƙasar inda ne kadai mace za ta baka sadaki mota aure ka. To amma a musulunci namiji ne zai bayar. Allah ce fasalihatu qanitat. As-salihatu jam'u saliha, mace saliha. Wace ce mace saliha?
Ita mace salaha ita ce matar da wacce take sauke hakkin Allah, take sauke hakkin mijinta. Yin sallah da ba da zakka da azumi da aikin haji baya ta hidima ga mijinta. Haka hidima da miji ba ta hana ta hidima wa Ubangiji ba da bautata masa subhanahu wataala. Wannan ita ce almar'atu salihah. Allah ka ba mu mar'atu salihah. An san yake cewa khairu min ad-dunya ma fiha. Ta bi duniya da abin da ke cikin ta. Yace qanitatun. Qanitat su ne muti'at, masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga mazajensu. Kalle yadda malaman tafsir suka hada biyayya ga miji, biyayya ga Allah tare. Kada a same ta nan tana biyayya ga miji 10, can kuma tana biyayya 90, ko tana biyayya ga miji irin iyayenmu na ƙauye, Allah ya musu afuwa, ya yafe musu, ya yafe mana. Sai ga bata damu da sallah ba, hidima wa miji kawai. Suna ganin hidima wa miji ta fi sallah. Kaga wannan rashin sani ne. Qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafiza Allah, wa inda hafizatun li furujihinna, suna kare farjin su. Idan an ce farjin nan, wannan kinaya ce, ya hada duk abin da wani namiji muharraminta zai kalla, wanda ba muharraminta zai kalla ya sha'awarta. Fuska, idan fuskarta akwai hadari, kar ta bayyana. Duk abin da zai rikita namiji wanda bai halatta ya ganta ba, to lallai ta rufe shi. Muryarta, kar ta ja hankalin wani. Tafiyarta, kar ta yi kwarkwasa, kar ta yi rangwada. Duk wannan bai halatta ba. Wannan su suke sa zuciyar mutane, musamman maza, take samun kaska, take samun tsatsa, suke rasa imani. Sai ga an rasa mazaje masu tsoron Allah. A zo wajen kuka da tsoron Allah an rasa, sau zuciya ta cika da san mata da kuma labarin mata da chatin da su ko da yaushe. Allah ya gyara mana masatan mu. Wallati takhafuna shuzahunna, daga cikin matekun akwai wanda kuke jin tsoron wato tarafu'uhunna alal azwaj. Wata matar sai ta ji ai tafi mijin ma, ko tafi mijin ganewa. Kana shekara 20 ka auro ƴar 10, kana shekara 30 ka auro ƴar 20, ka koya mata daura zani, ka koya mata da ake tafiya. Bayan shekara 5 sai ta ga kai ne ma baka iya ba. Sai ka tambaye ta, a to waye ban shawara ya zo na zo na aure ki, in yanzu ban iya ba a yau? Sai ga mace ta taraffa ala zawj, tana daga kai wa mijinta, tana rena shi, ba ta masa biyayya. To matekun da kuke jin tsoron irin wannan lamari gare su, fa'izuhunna. Mataki na farko, ku musu wa'azi. Wa'azin nan billati hiya ahsan, da hanyar ta dace, bit targhib, a kwadaitar da su. Ka so mata ya atamfa, ka dan so mata ya waya waya mai dan tashi sama, ka dan so mata dan takalmi, ta dinga biyayya gare ka, kuma ta kula da sallah. Sannan ka ba ta tsoro cewa sabawa miji sabawa Allah ne. Ba a yin albarka idan ana saba miji. Idan miji idan hankalinsa ya dugunzuma ya lalace, gari ne zai lalace, duniya ce take lalacewa. Mutane da yawa suna fita duniya suna ɓanna saboda mai gidansu babu daɗi, babu daɗi. To inda matekunsu sun zama salihat, qanitat, hafizatu lil ghaibi ma hafiz Allah, sai ga gida ya daɗi, waje ya daɗi. Allah ya ba mu matekuna alkhairi. A tuna musu da alkhairi, a tuna musu irin alkhairan da aka yi musu lokacin neman aurenta, irin shopping ɗin da kai mata. Allah ga misali, da kayan lefen da kai mata, ba godi ba ne, an miki kaza, an miki kaza dan ana son ki. To bai kamata ki zo ki taurin kai ba. A gaya mata irin wannan, a kwadaitar da ita, sannan a jawo zuciyarta, ka kai mata kalmomin soyayya, kada soyayya ta kare kafin aure. A ci gaba da wannan lamari. Za ga Laraba sa da irin wannan. Yanzu wani mutumin ya yi aure shi kansa 10 ko 15, rabon da ce da matarsa "I love you" ya manta. Tun kan yi aure ta yake faɗa, tun da ya aure ta babu "I love you", ya ƙare. Kuma Bahaushe ne ke da wannan al'ada. Bai kamata mu maida rayuwar aure ta zama rayuwar bauta ba. Ke baiwa ce ko mai hidima a gida, ni kuma alhaji babba. Wannan ba aure ba ne. Za mu zo mu ji bayanai insha Allah. To na farko ai musu wa'azi, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji. Lallai a kaurace musu daga makwanci. Za mu zo mu ji sabanin malamai mai ake nufi da kaurace musu da makwanci. Imma uwar daka ka koma rumfa, ko kuma daga kan gado ka koma ƙasa, ko kuma ana nufin in ta buƙace ka kar ka bata. Wadribuhun, sannan a dake su. Za mu zo mu ji dukan da malamai suka sa. A sallam shine farko wanda ya ba da ka'ida irin wannan dukan da aka ce, kuma inda lokacin na ba da amsa ga wanda suke ganin cewa musulunci ya ba da dama a daki mace. To za ka gane wani sa'in hankalin macen gwara wata dabbar akan mace. To da akwai matan da suke aikata abin da bai dace ba, wanda mai hankali ba zai ba. Kuma ko dan adam ne, wani ɗaliban baya jin magana sai me, sai an dake shi. In dai duka zai gyara, to lallai min babu aula mace a mata dukan da ya dace da ita dan a gyara ta. Fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. To ku mazaje ku tsoron Allah. Muddin matayen nan suka yi muku biyayya, Billati hiya ahsan, daidai ƙarfin su, yadda Allah yake so. To ba ku ba ɗora hannu a kansu. Wala tabghu alaihinna sabila, ba ku ba dukan su, ba cin musu mutunci, ba cin zarafin su. Saboda mai inna Allah kana aliyan kabira, asani Allah aliyan shine maɗaukaki. Ku mazaje da kuka girman kai kuka zalunce su, Allah shine aliyan kabiran kuma babba, zai saka musu a bisa zaluncin da kuka yi musu. Imam Ibn Kathir yake faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ay ar-rajul qayyimun 'ala al-mar'a. Namiji shine mai tsayin daka akan mace, yana kanta. Abun ban mamaki sai ka ga idan ka tafi umara ko aikin haji, sai ka ga matar ɗan fari tana sallah, sai ga namijin a kanta ya sa mata umbrella, lema a kanta, yana gadi a kanta, kada wani ya bi ta kanta ko ya taka ta ko ya bige ta. Shi wani sai ga Bahaushe yana zaune, matar tana sallah ne, shi ma ya gaji, ita ma ta gaji. Amma wallahi fararen nan suna tsaye akan matarsu. Idan an zo dawafi sai sun yata a gaba, kada wani ya taba masa matarsa. Shi kuma malam Bahaushe ya gan shi shine zakara a gaba, ita matar kaza a bayan, zugui zugui yana tafiya haka, ko kishin nan babu. To Allah ya gyara mana.
Amin.
Saboda haka mala ya ce ai huwa ra'isuha, namiji shine shugabanta, wa kabiruha kuma shine babbanta, wal hakim shine mai hukunci alaiha akanta, wa mu'addibuha idza i'wajat, shine mai mata ladabi, mai gyara mata tarbiya idan ya kasance ta bauɗe ta kauce. Bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd, ay li'anna ar-rijal afdalu min an-nisa, saboda mazaje sun fi mata falala. War rajulu khairu min al-mar'a, abin da namiji ke kawo na alkhairi mata ba sa kawo. Falalan namiji, in banda wani gari a hanyar Kaduna, kada na faɗe shi, ko hanyar Abuja, da ya ga namiji mace tana zuwa gona a ƙasar arewawan mu, maza ne suke zuwa gona. Gini, aikin gini wa yake? Maza ne. Aikin kasuwa suwaye? Maza ne. Haka duk falala ta alkhairi da arziki wa ke kawo? Maza ne. A ƙasar inda ce na ga mace tana ɗaukan wannan bricklayer, irin wannan bululluka da ɗakin, mace tana hawa kan daki a ƙasar India. Ita ma me yasa ta yi? Yunwa da bala'i da fatara. Ana zaman lafiya ba za a yi haka ba. Alhamdulillah, Najeriya ba ta kai wannan yanayin ba. Na ga wata mace a kudu, ita ma mechanic ne, ina injiniya ta karanta, tana buɗe mota ta haɗa ta. Ma tana samun kuɗi da yawa ai. Amma abin da ake nufi, aiki na kaskanci, na wulakanci, mai wahala, ba wanda zai sai namiji, ba aikin mata ba ne. Saboda haka lallai namiji ya fi alkhairi, ya fi falala. ولهذا كانت النبوة مختصة بالرجال. Yasa in aka zo magana annabtaka, su waye mazajen, su waye annabawa? Maza ne, ba annabiya mace. Shine kaulin mafi inganci. Nana Maryam ba annabiya bace, uwar Annabi Musa ba annabiya bace. Duk da cewa Allah ya musu wahayi, ya turo mala'ika ya musu magana, amma duk da haka su ba annabawa ba ne. Daga cikin siffa kasal annubuwa az-zukuriyya, lalle ya zama kasance namiji, haka Allah ya shar'anta. Yasa kuma Allah tabaraka ta'ala ya mana bayani a bisa harshen ma'aikin sallam da yake cewa lallai lan yufliha qaumun wallau amrahum nisa'ahum aw imra'a. Mutane ba su saba alkhairi ba ko albarka idan suka bar mai da mace tace shugaban su. Wani ce to akwai head mistress, akwai principal. Ba wannan ake nufi. Abin da ake shugaba na kololuwa, chief judge na federation ga baki ɗaya, a ce mace, aiki ya lalace. Wani case in an kawo shi a kotu sai da zubar da hawaye ko ta ji ba ta ɗaukan case ɗin ba, ya fi ƙarfinta. Shugaban ƙasa na gaba ɗaya a ce mace, tana buƙatar AS kala kala, duk da aka ba su ishe ta ba, ministers kala kala ba su ishe ta ba. Idan an zo magana yaƙi sai ta koma bayan kujera ta zauna, maza ne za su. To duk lokacin da aka samu shugaba zai buya idan bala'i ya zo, wannan ba shugaba ba ne. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma cin abin da suka ciyar na daga dukiyarsu, suka ciyar da halalinsu, suka ba da nafaka da ciyarwa da abin da aka wajabta musu. Yasa idan mahaifi ya ce zan auren maka da 'yata amma ina buƙatar kaza, in kana so ka bayar, in kana so ka bayar. Ya ce gaskiya 'yata ba ta auru ba sai ka kawo miliyan 5. Ka aje masa miliyan 5 ka ɗauke su, kuma ba sai ya kai ba, darajar ta ce, kimar ta ce, gidan ne. Idan kun ce ɗauke ta haka kawai ba ta 10,000, shikenan. Amma 10,000 hakkinta ne. Yasa Allah tabaraka ta'ala fifita mazaje akan mata, ya ce walil rijali alaihinna daraja. Maza suna daraja, mai darajar nan, wato level ɗinsu, stage ɗinsu, matakan da suke da shi, mata ba su da shi. Ko irin yan WW Menene F na kokawan nan, sai ga mata da mata ne suke yi, ba a haɗa mata da maza. Mun ce su haɗa mu a gani. Sai ga maza da maza, wani kaman kwaɗo, wani kaman sa, gashi nan dujijiya jikinsa. Sai a haɗa matan da mata, mazan da maza. Kaga wannan alama cewa tafiyarsa daban. Ko duk shugabanci da aka samu, kaga namiji na ko mace, za ga shugabancin maza sun fi dacewa, sun fi tafiya yadda ake so. Lafazin qawwamuna, wasu malamai suka ce wato fil adab, wajen tarbiyya. Yasa za ka ga ba a cika auren ƴaƴan mace ba, wato mace ce take kula da ƴaƴayenta mata, sai a ce ai ƴaƴan mace ne, sai ga ana ɗan kakkaucewa kaɗan, sai wanda tsautsayi faɗa da shi sai ya faɗa bai sani ba. Amma ana duba wa yake musu tarbiyya. Namiji zai tsawatar, zai faɗa, zai duka. Wani yaron sai da duka, wani yaron kamar wata dabba yake, Allah shirye shi. To wata mata kuma sanye da ƙasar ruwa haka take. To dole sai an haɗa, shi yasa ake samun shugabanni masu dacewa. Wannan aya da muka karanta, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, babu wani hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga ma'aikin sallam shine ya zama dalilin saukar wannan aya. Sai dai hadisin da Imam Tabari ya rawaito a cikin wato littafinsa mai hadisi lamba 9304, hadisi ne mursal da'if, ko mursal, hadisi mursali mai rauni ne daga hadisin wato Al-Hasan al-Basri. Kuma mafiyan marasil, dukkanin mursal na Hasan al-Basri mafiyan su da'ifai ne, malamai ba su amfani da su. Malaman fiqihu sun kalli wannan aya har ila yau, suka ce wannan aya tana nuna cewa a duk lokacin da aka samu magidanci ya kasa ciyar da matarsa, to lallai za a samu faskhun nikah, za a raba aure. Suna gani za ya halatta a raba aure saboda me? Babu ciyarwa. Dalilin su dalilai da yawa wanda za mu faɗe su insha Allah gobe idan muka samu lokaci. Amma yau za mu ɗauki masail wanda suke alaƙa da wannan, wanda malamai su yi magana a kansu. Yana da kyau mu ji abin da malamai suka faɗa. Matsala ta gaba ita ce wahjuruhunna fil madaji. Wahjuruhunna fil madaji, lallai a ƙauracewa mata a makwanci. Na farko, a ƙauracewa mata duk mata ku, in ba matarka wace ba ruwanka, kar kusance ta. Sai wacce take mahaifiya ko kanwa ko yaya ko ya kummu ko ya gwalgwal. Amma duk wanda yake akwai aure tsakaninka, ya halatta ka aure ta, lallai ka nisance ta. Kusantuwa zuwa ga ita akwai matsala, za ta ɓata maka imani, za ta ɓata maka tsarin rayuwarka, mutum zai faɗa inda Allah baya so. To amma idan ya kasance an samu nushuzi, mace tana rashin kunya, mace tana tarin kai, tana burɗewa yadda jaki ke tutsu, ka ci ko mangalar jaki da ƙasa, kun tau hanya kun gangaro, kawai sai ya burki, ka dake shi, ka dake shi, ce sam kamar yau aka fara. Sai ran da ka ci sa'a tukuna bayan awa 5 ya gaji shi ma sai fara tafiyarsa. Shi ne aka ce an samu irin wannan jakin ya yi tutsu a unguwar Fagge. Wani bawan Allah ne, an ce ƙashinsa ɗaya, Allah ji kansa, Allah ji kanmu. Aka ce ai jakin wani ya tutsu ya ƙi tafiya, da mangalar da komai ya tsuguna ya sama da shi. Tuni jaki warware, an yi maganinsa. Saboda haka abin da ake nufi a nan, idan suka yi irin wannan hali na rashin kirki, kuma ba ta kula da sallah, ba ta kula da tsafta, ba ta ganin darajar iyaye, wata ma ta faɗi sunan mahaifiya a fili ba sakayawa, haka wannan ba ta zama yadda ake so ba, ta zama saliha ba, ba ta zama qanita ba, ba ta zama hafiza lil ghaibi ba. Sai Allah ya shirya mana su. Haka to an ba mu matakai guda uku: yi musu wa'azi billati ahsan, kalma da dada, kada ka jefa su wuta, ka fito da su daga wuta, ka riƙe ta ku shiga aljanna. Abin da ake so kenan, ka nuna wallahi ka fi so ta shirya, ka fi so ta daidai akan kai kai daidai. Wannan ko ba su ɗauka sai miji na adalci. Ba ta da za a yi in ka fita ka ci balangu, ka ci tsire, ka goge baki ta ji kanshi, ka kawo mata rake kawai, ba ta ji daɗin wannan mu'amalar ba. Kullum tuwo ne, tsohon tuwo da miyar kuka, kullum ita take sharba. Sai kun kasan da aka samu miyar kuka da haɗin jan miya da tantakwashi. Da kuma matanka yana shanin malam yana kyalli, ita kuma kullum da motsewa take saboda hidima da hanta ya kanta saboda wanke wanke. Ba ta ji wannan wa'azin ba. Sai ce kai ne farko baka amfani da wa'azinka ba. To amma kai adalci, sai ta ɗauki wa'azinka.
Abu na biyu, wahjuruhunna fil madaji, a ƙaurace musu da makwanci. An samu ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce alhajaru wa Allah ya jami'aha. Abin da ake nufi hajar, a ƙaurace musu, kada ku kusance ta, kar kai jima'i da ita. Wannan shari'a ta tabbatar. Ay wa yudaji'aha ala firashiha wa yuwalliha dhahra, kada ya bata abin da take buƙata a kwanciya tsakanin miji da mata, ya juya mata baya. Za ta gane lallai fuskar mai gida ta ɓaci, zuciyarsa ransa ya ɓaci, lallai abin da ya faru ba daidai ba ne, ban kyauta ba. Ya halaliya ce, mai gida mai ne maka, na maka laifi, ba zan ƙara ba. Ya halaliya kenan. Amma wace ka juya baya ta juya baya, to so take a yi firaku. Ba a san matar da in kai fushi ta yi fushi. So ake in kai fushi sai ta yi murmushi, sai dariya, ta gyara maka al'amuran, ta kwantar da kai, ta maka tausa, ta goge maka gumi. Ana azumi ko? Na'am. Imam Mujahid yake cewa da Sha'bi da Ibrahim da Muhammad ibn Ka'ab wa Miqsam da Qatada suka ce al-hajaru huwa Allah yudaji'aha. Sun hada kan cewa lallai in ta bata maka rai, kar ka bata wannan haƙi da Allah ya ce lallai a bata. Hakinta ne na kwanciya, kar ka bata. Kauna mata ranka ya ɓaci, an saba Allah, an saba dokan miji, bai kamata a yi haka ba. Amma da ke faɗa ya ce annikah, abin da ake nufi kar ka aure ta. Auren shi ma kinaya ce akan jima'i. Ya zo a cikin Sunan da Musnad daga Muawiya yake cewa ya Rasulullah, ma haqqu imra'ati ahadina alaina, me hakkin mace matar ɗaya mu akan mu, wato me hakkin matarka akan ka, me kamata kai mata? Yace an tut'ima idza at'amta, in ka ci abinci ka bata abinci, in ka ci mai daɗi ka bata mai daɗi, in ka ci garau garau ba ta garau garau. Bai kamata ka bata garau garau kai kana cin mai daɗi mai kanshi a gidajen dafa abinci na unguwanninmu. Wa taksuha idza tasakta, ka bata tufafi in ka samu tufafi, in ka yi ɗinki ka mata ɗinki. Haka wannan shine adalci. Yace wala tadribul wajh, in ta bata maka rai zaka yi duka, in har zaka yi duka kar ka daki fuskar ta. Agala shay fi jismil insani huwa wajhu, abu mafi tsada a jikin adam shine ita ce fuskar sa. A duk lokacin da aka kwashe ta, aka kwarzane ta, abin ya lalace. Kar ka mata kutufo, kar ka mare ta a fuska, a kauce fuska. Wala taqbah, kar ka dukan da zai munanta ta, ko ya fito da ya cire mata fata a ga alama, ko ya kumbura wani waje. In lokacin kumbura jikin mutum tafi can, akwai yan naushin nan hanyar Kings Garden, suna nan har yanzu ko sun daina? Ka je ka ɗaure hannu a fasa jikin juna shine, amma ba matarka ba, ba iyalinka ba. Wala tahjur illa fil bait wahjuruhunna. Ashahid, wannan hadisin me yake nunawa? In za ka kaurace musu, kar ka kaurace sai a gida. Wato bai halatta ka fita ka ba su ba. To miji ya fita daga gida, ta koro shi kenan. Sai mu ganka a majalisi, wani ya haka? Ce wallahi ta koro ni. To ai shikenan, dama na aikinta ne kai. Haka babu gida, babu qawwama. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ta zama matar ta ce ita ke da leadership, ita ke da hukunci. To wannan gida ba gidan zuwa ba ne. Allah shirya mana su.
Amin.
Wadribuhun, magana akan duka. Duk inda shari'a ta kawo ayi duka, za a ga shari'a saboda ta Allah ce, shi fi sanin halayyar ɗan adam, ya fi sanin abin da zai amfane shi. Muddin aka bar wannan abin ba a yi dukan nan ba, za a ga abin lalacewa yake. An kawo maganar duka ne, duka na hankali. Shi yasa an sallan yake cewa lallai a kauce fuska. Wala taqbah, kar ka aibanta, kar ka munanta fuska ko munanta jiki. Shine kar ka sa wani je kumbura ko kuma wani je ya tashi ko ka kwarzane shi. Malamai suke cewa ai idza lam tartadi bil mau'iza, idan mace bata ji wa'azi ba, wala bil hijran, ko kuma da kaurace mata bata ji wannan karatu ba, to falakum an tadribuhunna darban ghayr mubarrah. Lallai a dake ta ba dukan da zaka huce haushi ba. Bi ma'ana ba a dukan huce haushi akan mata. Akwai matar da ta ji labarin mijinta ya yi aure, ta kunna wuta a ɗakinsa, sai wutar ta fito tsakiyar gida, sai ta kama benen ta ƙona mota gaba gida. ‘Yan kwana-kwana suka zo, ‘yan sanda suka zo, ya aka mai faru? Aka ce ga ta nan, suka kama ta. Yace to tunda sun kama ki shikenan sai ki tafi. Kawai ya aure. Wani mijin kuma ya auren ya sa farar shadda, shi sa yanzu aka ga yanzu ta yi wasu ba a sa babbar riga sai an fito waje. Ba a sa babbar riga a cikin gida. Ya zuba babbar rigar nan ya saba, ta ɗauko manja ta kwara masa. Haka ya haƙura ya je gidan abokinsa aka bai tsohon shadda ya tafi ɗaurin aure. Kaga wannan ɗaurin aure bai daɗi ba. To haka mata suke.
In mace tana da irin wannan hali, mai ƙona gida, mai lalata kayan miji, akwai da ke amfani da almakashi da yi yanka, kaga wannan tunani na me? Na dabbobi, na ƙananan yara marasa hankali ko mugaye. Akwai yaran da suke yanka zanin babansu da almakashi, ba da hankali, amma ɗan ƙaramin mugu ne. In ya girma ba a san yadda za a yi ba, Allah shirye shi. To mata da hankali tana wannan, yasa shari'a ta bada wannan dama a yi mata wa'azi, a ƙaurace mata, a dake ta, saboda wani dukan sai hankalin ya dawo. Daga cikin ladabin neman ilimi, malamai suke cewa a hadisin wahayi na farko na ma'aikin sallam, mala'ika sai da matsayi su uku, fiyayyen halitta, babu annabi irinsa, Allah bai taɓa halitta irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma aka matse shi akan abin da bai sani ba. Ba dan shi ake wa, dan mu ake. Wato kana so ka sami ilimi sai ka sha wuya, kana so ka samu ɗaukaka sai ka ji jiki. To a ɓangaren ilimi a dake ka alkhairi ne. Mala'ika ya matse shi hasa uku, ba matsewar gardi ba ko gardaye, matsewar mala'ika mai fuka-fukai 600. Imagine. Tace hatta balaga min al-jahd, har sai da gajiya fitarwa gumi ya karo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan ya halatta a daki yara dan su gane karatu, musamman hadda alqur'ani. Wani aljani ne mugu yana nan, shaidani yana nan, yana hana yara hadda, amma kana dukansa sai ga hadda ta shiga, sai ga dan usazu bayan shekara 5. Amma da an bar shi ba a dake shi ba, ba zai gane karatun ba. To wannan hikimar ita ke sa ake dukan nan ba dan ana so ba. A cikin wannan matsala da muke magana akai, wanda muka ce malamai, lokaci yayi ne? Yayi? Yawa. Wannan agogon ya kamata a gyara shi. Da saura. To alhamdulillah. Wannan matsala malamai sun gina akan wannan aya cewa lallai idan ya kasance miji ba shi da kuɗi, ba ya ce da matarsa, ko yana da kuɗi ba ya ce da matarsa, mata ta gane in ma da kuɗin baya bayarwa ko kuma baya sana'a, in ta nema a raba auren ya halatta a raba auren. To wannan matsala sabanin malamai ne. Jumhur sun tafi akan cewa ya halatta a raba. Imamu Abi Hanifa yana ganin cewa bai halatta a raba ba. To amma kafin nan za mu yi magana akan shin darajar namiji da baiwar da Allah ya masa, shin ya dace a same shi a yanayin da yana zaune baya katabus, ya zauna kawai ya ɗora kafa kan kafa ɗaya, baya sana'a, baya taimaka matarsa, ya dace a samu miji irin wannan? Allah ya bashi falala, Allah ya bashi amana akan mace, ya fifita shi akan ta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa wal rijali 'alayhinna daraja. Allah ya ce lallai maza suna daraja akan matarsu. Asallam yake cewa law kuntu amiran ahadan, da a ce zan umarci ɗaya daga cikin mutane an yasjuda li ahadin, ya sujuda ga wani, yace la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace ta sujuda ga mijinta, saboda mai irin li'azami haqqiha alai, saboda hakkin da yake kanta gare shi. Lallai inda za a ce ai sujuda ga wani, asalin ce zan ce mata ke mata yi sujuda ga wani, saboda darajar da Allah ya mata. Saboda haka bai kamata a samu mijin da Allah ba shi wannan falala ba baya kula da hakkin mace. An tambayi ma'aikatan sallam wace mata za a aura, yake cewa matar da in ka kalle ta zaka ji daɗi, yin daɗi farin ciki, bi ma'ana kar ka auri matar da in ka kalle ta ranka zai ɓaci. Ko da baka da kuɗi ka hakura har sai ka samu matar da in ka kalle ta zaka ji daɗi a ranka. In ko ka kuskura ka auro ta, to sai ka ta kiyamul laili. Sannan idan ka umarce ta za ta bi umarninka. Wance ɗauko kaza, kar ka ce ta ɗauko buhun hatsi daga mota, ka ba ta umarnin da za ta iya. Kowa ya sani ya sa abin da ya dace. Bai kamata ka ce matarka ta ɗauko buhun dawa ba, kai ka kasa ɗauko buhun gishiri. Kaga babu adalci a ciki. To lalle in kai umarce ta za ta ji. Kuma ya za ka gane irin wannan in ka je hira, ɗan ɗauko min kaza, sai ta ce wallahi yanzu na zo ba zan iya komawa ba. To ka san tun yanzu aka fara kenan. Sannan ya kasance kar ta saba maka abin da baka so. Kar ka yi dama ta yi hagu. Daga cikin irin wannan alamar matsalar harkar siyasa, kana APC ita na mai ɗayar misali. Haka wannan ba biyayya a ciki, ko akwai biyayya? Ba biyayya a ciki. Kamata ya aure ya zama sak, inda mai gida yake tabi an tafi aljanna a tafi tare, bai kamata kana aljanna tana wuta ba. To a duniya bai kamata ana wata siyasar ita ba tana wannan. Allah shirya mana su gaba ki ɗaya. Wannan hadisi ya inganta bi shawahidihi, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad. Sannan bai halatta mace ta yi azumi sai da izinin mijinta.
Sai azumin Ramadan kaɗai, wannan farilla ce a kanta. Amma azumin da za ta yi ake binta bashi ko ta ɗau'i neman lada, lallai ya kasance ta nemi izinin mijinta. Sannan daga cikin irin wannan falalar namiji har ila yau, bai halatta mace ta fita ba zuwa masallaci sai da izinin mijinta. Wa salatuhunna fi buyutin khairun lahunna. Sallan mace a gidanta ya fa alkhairi, shi fa alkhairi. To amma in tace za ta fita, an sallar ce lallai kada ku hana su. Sannan idan miji ya nemi matarsa wajen kwanciya, lallai kar ta ki. Kalle da ake bin dokoki saboda falalar namiji akan mace. To duk da wannan dokoki da shari'a ta bayar, sannan ya mata wa'azi saboda ta kauce, ya ƙaurace mata saboda ta kauce, ya dake ta. To malamai suka ce bai halatta mace ta kalli wannan dokoki na Ubangiji ce ba ta yarda da su. Bai halatta ki kai ƙaran miji ba, namiji ba, akan ya miki wa'azi ko ya ƙaurace miki a hukunci ko dan yaki ko dan ya dake ki, kai shi ƙarar kotu akai, bai halatta ba. Saboda me? Tana cin karo da me? Da dokar Ubangiji. Musamman in mijin da ya bar wannan tsari ne, ya musu wa'azi, ya ƙaurace musu a hukunci, ya dake ta dukan da yake bashi da aibi. Akwai dukan da yake da aibi, akwai mijin da yake kutufo, akwai mijin da yake sa zabba a hannunsa, ya sa safa hannu ya laushi. Haka wannan kashe ta zai, wannan babu adalci a ciki. To tunda shari'a ta hana kar ka yi mata kulli a goshi, kar ka fasa mata hanci, kar ka a ga wani ya karkace, to wannan ya halatta nemi hakkinta, yadda za mu zo faɗa insha Allah. To dan mace ta yi faɗa da wannan, hakika ta yi faɗa da kisma, rabon da Ubangiji ya da tsarin da yi ga wannan lamari, saboda Allah alhakimu ne da ai ba waisa, shine mai hikima na gabaki ɗaya, al'alim masani na duka gabaki ɗaya, al-latifu mai tausayi na gabaki ɗaya ga alkhairin da zai amfani miji da mata. Bisa Allah yake cewa wala tatabannu ma faddala Allah bi ba'dikum ala ba'd. Akul kuka nemi wani abin da Allah ya ba shashin ku, ce da ma ku same shi. Kada namiji ya ce da ma shi mace ce, da ya samu sauƙin rayuwa, da ma shi mace ce da bai kaza ba. Har kai wannan fatan kuma ce a da ma mu maza ne. Akwai matar da ke cewa haka kawai maza su dinga auren huɗu, mu namiji mu guda ɗaya. Ita ma da a ce ita ma namiji ce da auren maza huɗu. Haka wannan wala tatamannu ma faddala Allah bi ba'dikum ala ba'd. Kada ku yi fatan ku samu fallar da Allah ya ba shashin ku, kowa ya haƙura da abin da Allah ya bashi. Allah ya baka ni'ima, gode masa. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake namiji. Ita kuma ita mace ta gode Allah a bisa wannan. Allah ce lirrijali nasibun mimma iktasabu. Duk abin da mazaje suka yi, to suna da rabo da abin da suka samu. Aikin lada akwai ladan su. Wal nisa'i nasibun mimma iktasabu. Haka su ma mata abin da suka yi aiki za su samu guzarin da Allah zai ba su a ciki. Kun kowanne aikin su daban yake. To amma Allah da ya tashi yin lada bai bambance ladan namiji da mace ba, bai ba namiji 100 ba ya ba mace 50, sai ba su iri ɗaya. Yasa da ya nuna falalar gaba ki ce innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ya zaro su gaba ki ɗaya, ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah musu tanadin gafara ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa maghfiratan azima, gafara mai girma, duk aka ba su gaba ki ɗaya. In an ba namiji 50, an ba ta 50. Haka wannan shine adalci na gaba ki ɗaya. Sannan bai halatta ba mace ta nemi kisasi. Idan miji ya dake ki, ki kashi ƙarar kotu, miji na ya dake ni. Sai dai idan ya kauce shari'a, ya dake ki, shi ma babanta ya zo da dangi za su casa shi. Wannan an ruguza aure. Ba a so aure ya lalace, ba a so aure ya zama filin wrestling wajen kokawa, ba a so aure ya zama filin tsalle-tsalle, filin sa masha, ba a so ya zama gidan mutunci, gidan tarbiyya, gidan da zai haifar da limamai, ya haifar da shugabanni masu alkhairi, masu tsoron Allah. Abin da ake so kenan. Bisa lallai za ka yi aure, ka nemi gida, ka nemi gida, ka duba asali. Kar ka je gidan da za a noshe ka in ka irin wannan, kuma kar ka a bayar gidan da za a dinga noshe maka ya a duba. Sannan bai halatta ba miji da zai dukan nan ya karya kashi, ya karya hannunta. Ta kawo hannu, hannunsa ya saba ɗaukan bulo, ya tare, ko ya kai duka ta tare, hannu ya karye. Ya yi zafi, an yi tsanani da yawa, babu tausayi a nan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah sai mawadda, soyayya Ga tausayi da rahma, ga jin kai, sannan a yi naushi a karya hannu, ko kuma ya naushi ta a baki. Me kaka naushi a baki har haƙori ya cire? Akwai masu yin haka. Ko ya fasa mata ido, to tsananin rashin imani ya haukace. Amma a waje sai zama ɗan muzuru, a gida ya zama zaki. A wannan ba namiji ba ne. So ake a gida ka zama me irin wannan abun, a waje ka zama zaki, kai kurari a waje, amma ba gida ka addabe su da sa umarni ba da faɗa. Wasu malamai suka ce idan wannan abun ya kasance lalle za a ba da diya. Sai miji ya ba matarsa diya, ya karya mata haƙori, ya karya mata hannu, ya fasa mata ido, lalle zai ba da diya. Amma ba a ce a masa kisasi ba. Wasu malamai suka ce lalle kisasi za a masa. Wal juruha qisas, lalle cewa ai kisasi a kansa. To wasu malamai suka tafi akan maganar diya. Idan ku ya kashe ta, fa innahu tuqtalu bihi. Miji saboda duka yayi dukan da har matarsa ta mutu, lalle shi ma za a kashe shi. Za a kashe shi. Ita ma in ta yi haka za a kashe ta. Don babu aula shi, to shi shari'a ta bashi tsari. Sannan wa idza azabaha, idan yi mata azaba, ya azabtar da ita, ya mata punishment, ita ma yu'azzabu biha, shi ma yu'azzabu biha, shi ma za a masa azaba da ita. Sannan shari'a ba ta ce miji ya dinga sa matarsa tsallan kwaɗo ba. Sharaɗan nan guda uku ne: ya mata wa'azi, ya ƙaurace mata, ya dake ta. Akwai tsallan kwaɗo? Babu. That means no punishment, ba punishment. Babu ta tsuguna ta daga hannunta a kulli kika sauke, ba bulala ko hawan bango. Duk wannan miji da mata babu, babu. Yasa kakanninmu suke cewa ka samu ƙarshen zani, irin ƙarshen rigar nan haka, ke dai ba kya ji, shine dukan da aka ce ai. To haka wannan dukan na mai hankali ne, wanda kai ka auro, in har ka dake ta da wannan dukan ta yi hankali, to ka iya zabi. In ku ka dake ta da wannan ba ta yi ba, to ka san me ka auro. Allah shirya mana su.
Amin.
Daga cikin hujjojin waɗanda suke ganin cewa bai halatta a raba aure ba don rashin abinci, don rashin kuɗi. Wannan ƙauli ne da ba na ganin sa ƙauli ne mai ƙarfi, amma ko daga baya sai ƙaulin yana da gaskiya. Amma don a zauna lafiya, don a yi maganin mutanen da suke butulu, mazaje azzalumai, sai dai ce mace ta yi sana'a ta ci da shi. Kalli fa irin mutanen garin Bari ɗin ta yi noma, shi na gindin bishiya shan burkutu. Da ɗauko doya ta zo bakin titin Abuja zuwa Kaduna ta sayar, sannan ya zo ya dake ta kwashe kuɗin. Har wannan zalunci ne. To yasa malamai suka ce lallai miji idan baya ciyar da matarsa a raba aure, a yi fasakh. A raba, ba magana ma saki, kawai a raba aure. A ƙwace ta, a raba ta daga shi, to zai hallaka ta. To su wa'anda suke ganin cewa bai halatta a raba sun kawo hujjoji masu ƙarfi wanda za mu karanta su a gurguje, wanda za ka gane cewa lallai suna da gaskiya a nan. Wato ashe so ake a zauna a gidan aure zaman haƙuri. Gida ne na hanya, gada ce ta shiga aljanna wa matar da miji. Wanda ba kullum ake dacewa ba. Akwai mijin da ya dace da matarsa, akwai matar ta dace da mijinta, akwai ran da za a zo mijin ne bai dace da matar ba, akwai ran da matar ce ba ta dace da mijin ba. Ai haƙuri jarabawa ce, a tafi aljanna. Akwai namijin da ke azzalimi, zalunci suna kansa, Allah zai saka mata. Ka kulle kuɗinka, akwai mutumin da aka ce sai da ya mutu, aka zo wanke gawar, aka ga duk kuɗaɗe ne a mararsa ya kulle, amma kullum baya da kuɗi. Sai da aka zo wanke gawar aka kuɗaɗe, kulle, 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 kulle. Wasu sun fara irin abin nan, gansa kukan nan, ko daɗewa, ko ƙirga baya yi. Allah ji kansa ya ji kanku.
Amin.
Akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba 478, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Aka kafa hujja da shi akan wannan matsala. Hadisin yadda yake, yake cewa wata rana Sayyidina Abubakar ya zo gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai tadda sahabbai a ƙofar gidansa, amma ba ya musu iso ba. Amma Sayyidina Abubakar da yi iso sai aka bashi dama. Wasu malaman suka ce ai tura Arsalam yayi a kira Sayyidina Abubakar da Umar. Sayyidina Abubakar ya shiga, ana nan sai ga Sayyidina Umar ya zo.
Ya tadda mutane a ƙofar gidan, su ba musu iso su shiga ciki ba, amma shi aka masa iso ya shiga ciki. Alama cewa an tura a kira sa ne. Wani suka ce saboda akwai 'ya'yansa a gidan. Sai na Abubakar akwai 'ya'yansa Nana Aisha, sai na Umar akwai 'yarsa Hafsa a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar da ya shigo sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajiman sakitan. Wajiman sakitan shine bakin ciki ya hana ka magana. Ba ma abin da zaka ci. Kai shiru. Ba ka haka sallam yayi. Wani matekunsa sun sa shi a gaba ya ba su dukiya da arziki irin dukiyar da sarakunan Farisa da sarakunan Byzantine Romawa suke amfani da shi. Matan suna ninkaya cikin munduwar gwal da azurfa da yakutu da murjani da alhariri. Kuma sun ga a wajen sallam Allah ya ba shi nasara, ya ba shi daraja, ya ba shi ɗaukaka. Kuma suka ga za a iya samun wannan, suke su ma a musu irin wannan. Saboda sai su Umar ya ce, sai na ce lallai bara ne abin da zan faranta a sallam, na faranta masa rai ko na sa shi dariya. Ya ce law ra'aita binta Kharija, wato matarsa, ya ce me za ka ce ya Rasulullah na ga matata binta Kharija sa'alatni an-nafaqa, ta tambaye ni game da ciyarwa. Wato asali kada a kai ranar da mace da shi mai gida baka ba mu abinci ba, ko mai gida baka ciyar da mu, kada a kai wannan ranar. Ba mace ba ta buƙatar ta ce miji baka ciyar da ni, automatically miji dole ci da ita, dole ci da ita. Shi yasa ake tambayar me sana'a miji. Yace to in ta tambaye ni irin wannan, ya ce fa qumtu ilaiha, sai na tashi zuwa gare ta, fa waja'tu unuqaha, sai na shaƙe wuyanta, na hada tufafin wuyan na shaƙe. Fa dhahika Rasulullah asallam, ya dariya. Sai sallam da suka masa haka ya shaƙi bai shaƙi. To shi muallimul bashariya, malamin al'umma, wa hadiha, mai shirye da su sallallahu alaihi wasallam. To shi ma sai Umar ya faɗa ne dan me na sallam yayi dariya, ya ce ga yadda ya kamata kai musu. Ramin biyu baka yi ba. Sallam sai ce, ya ce hunna hauli, ya ce ka gansu nan a kewaye da ni, kama tara kamar da kake gani. Sun tambaye ni akan ciyarwa. Fa qama Abubakar, ta Abubakar ya tashi ya shaƙi na Aisha. Ya sai Umar ma ya tashi a fasace ya shaƙi na Hafsa. Kowa ya kama yasa. Kaga wannan abin da ya dace ne idan mace ta yi maka laifi babanta ya zo ya gyara maka ita. Ba su zo su tare su gyara ka ba. Akwai dangi masu duka miji. To lallai dangi su yi haƙuri su zo su gyara matan. In abin ya kai na ba da tsoro a ba da tsoro. In ya kai dukan ne dace a tunkuɗe mata kai a dan tura kanki. A dan jakun nan ba kya ji. Baba yayi wannan dole ta hankalta. Dole ta hankalta. Sai a zauna lafiya. Kai kuma ka ji tsoron Allah ya kai adalci. Ka tana ka raba ta da iyayenta da masoyanta, ka kawo ta sabon guri, baƙon guri, ka riƙe ta ka aje ta, to ka ji kai adalci akan ta. Saboda haka sai suka ce kuna tambayar ma iya sallam abin da bashi da shi. Shi aka ce ka auri mace mai hankali, kada ka auri matar da za ta tambaye ka abin da baka da shi. Da ɗauko atamfa ta 50,000, albashin ka 20,000 ba, ka so mata. Ba ta da hankali, ka auro mahaukaciya. Da muka lissafin kayan sallah, kullum ka bata ka dawo, ya gwalgwalwance za ta aurar da ita anko. Bayan kwana biyu, ya kuma wace za ta aurar da ita anko. Ka auro gidan biki. An dinga yi kenan, har kiyamu sa'ati. Haka mutum ya hankali, ya je gidan da zai je. Da suka ji wannan shakar suka ce ba sa sake tambaya sallan ba abin da ba shi da shi. Ba sake tambaya ba sallan ba abin da ba shi da shi. Kuma ya halatta mace kana da abu ta tambaye ka, wani kana da kaza ba ni kaza, ya halatta. Amma malamai suka ce kamata ya miji ya dinga sanin ma me yake zuciyar matarsa. Ya san tunaninta da hange nesa mai tafi sha'awa tun kanta tambaya ba ta. Wannan shine miji. Bai kamata tun da ka auro ta tun kazar biki ba ta sake cin kaza ba shekara 8. Bai dace ba. Sai da kai ka ci, sai sallah ta zo da ƴaƴanka rago da kyar ko haihuwa tun da ciki ya shiga ka fara muzurai kana hayaki kana fushi har sai an haihu, haihu ma baka farin ciki ba har sai Ta 40. Za a koma gidan jiya, ta 40. Sallam da wannan abu ya kasance ga matekunsa, sai me? I'tazalahunna shahran aw 29 yawm. Sallam sai musu i'tizali, ya kauce ma in musu kaura wata guda ko kwana 29. Kaga fahjuruhunna, wanda take hijran da sallallahu alaihi wasallam bai kusance su ba sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai Allah sako da wannan aya: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka ga matekunka, in kuntunna, in kun kasance, turidal hayatad dunya wa zinataha, kun fi san rayuwar duniya da kayan ƙawarta da adanta, kuna son wannan rayuwar ta duniya, fata alaina, ku zo, umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila, ku zo na baku mata'i, abin da za ku kalli da shari'a ta bayyana dan abin da za a ci na kayan sawa, lesi, shadda, atamfa, menene, kayan gwalagwalai, mata'i. Umatti'ukunna, sannan wa usarrihkunna sarahan jamila, sannan na sake ku saki mai ma'ana. Wa in kuntunna, in kuma turidna Allah wa rasulahu, kuna san Allah da manzansa, wad daral akhirah, da aljanna ranar gobe kiyama, fa inna Allah adda lil muhsanati minkunna ajran azim. Hakika Allah ya yi wannan tanadi ga wanda suka kasance da cikin ku masu kyautatawa mazajen su ajran azima. Wannan ga mate kuma ayan nan take. Yanzu akwai matar da ga mijinta, idan aka ce za a bata naira biliyan 1 da ɗan wasan Hausan nan ya kashe wa 'ya'yansa na birthday, ya musu gidan kek, 'ya'ya uku, ya kashe musu wajen biliyan 1 da yanka, ya kira ɗan waƙe-waƙe aka ba shi kuɗin tashin hankali, sannan aka yato mawaƙan 'yan Najeriya aka ba su naira, shi dala aka ba shi, wa aka raina da Allah? Nan ba kare su nake ba, amma dai akwai renin wayo a cikin lamarin. Amma da yake ba Allah aka nufa ba, daman tafiya su ɗaya, tafiya su ɗaya. To shin wannan kuɗin suke so ko kai? Aka samu miji mai alkhairi, mai tilawa alqur'ani, ko da bai haddace ba, ga zikiri, ga salatin annabi, ga yawan zuwa masallaci, ga kirki, amma talaka. Ga wannan dukiyar kuma in an mutu ba za a tafi da ita ba. Wacce kuke so? Duk matar ta ce wannan take so, ka san ba mata arziki ba ce. Idan kaga aure ya lalace akan waya, waya bai so mata waya ba, an fasa auren, to ba gidan arziki ba ne. Kai hijira, kai hijira kaura annabi sallallahu daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Ka bar musu addini. Annabi sallam da wannan aya ta sauka, sai zo na Aisha radiyallahu anha. Kace ina son wani al'amari gare ki, amma ba na so ki gaggawa wajen bana amsarsa, hatta tastashiri abawaiki, har sai kin nemi shawarar iyayenki guda biyu, babanki da mahaifinki. Annabi sallam ya zabuwa na Aisha a cikin matakun ta fi hankali, ga ta tace karamar su ta bisa hangen nesa, kuma ya fi santa sallallahu alaihi wasallam. Nan ba so ba ne na zalunci, ba so ba ne kin adalci, a'a, haka Allah yayi ya sanya masa santa saboda an nuna masa hotonta, takan yi aure ta kuma ya aure ta, kuma hankalinta ya bayyana da fahimta ta na addini ya bayyana. Yasa ko yanzu ka samu mutum ɗan shekara 60 da matekunsa masu shekara 45, 50, ya aure yarinya ya shekara 15, za ga tafiyarsa daga gida zuwa masallaci ta canza. Wallahi ka gwada ka gani. Allah taimake mu.
Amin.
Allah sai take cewa, wa ma huwa ya Rasulullah, wani abu ne da ba zan faɗe shi ba, ba zan gaggawa har sai na nemi shawarar iyayena? Sai karanta mata wannan ayar. Wannan ayar kowace mace ya halatta ka bata ita in ka je neman aurenta, ko matarka ta gida ta zaɓa. In ta addabe ka kayan lefe, kayan anko, kayan kaza, kayan kaza, ba ka da shi, karanta mata wannan ayar. Wurin zama a gidan miji ba shi da kuɗi, ba shi da abin da zai baki, kika haƙuri, akwai me? Addaral akhirah, akwai gidan lahira, akwai aljanna. In ku kika ce sai kin samu wannan, ya je ya sato ko ya ci kuɗin talakawa ko ya kidnapping ya kawo miki, ba hakika kin samu ad-dunya wa zinataha. Allah ya shi. Tace akan wannan abin shine har sai na shara da iyayena akan da zaɓe ka ya Rasulullah. Tace to na zabi Allah da manzansa da darul akhir. Sai tace amma da Allah amsar da na baka kar ka gaya shawaran mata ko, tunda ni na zaɓe ka, kar ka gaya musu.
Asalin yake cewa la tas'alni imra'atun, ba mata ta tambaye ni wannan matsala face sai na ba ta labari. Yace saboda Allah bai aiko ni mu'annitan ba, Allah bai aiko ni wanda zai dinga sa wahala da gajiyar da jama'a ba. Asalin Allah ya aiko shi mai mu'alliman muyassaran, mai koyarwa mai kawo sauƙi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya nuna mana sallam da a ce idan baka da kuɗi ya halatta araba aure, da araba auren sun neme shi ka musu abu bai ba su. Hujja ta biyu suka ce ballam yarid hadithun, wani hadisi bai zo ba daga manyan sallam inda aka ce sallam ya raba auren wani sahabi da wata sahabi akan ba ci da ita abinci ko ba cin a Madina. Tabbas akwai wanda ba shi da kuɗin da ci da ita. Ƙara musu hujja, lokacin da wata mata ta zo ta ce wahabtuka nafsi, ta ce ya rasulullah, na baka kaina. An sallama ya kai daga sama ya kalle ta daga sama haka suka ce ya halatta in zaka aure mace ka kalle ta sosai, kada kalle ta kuma ta zama aljanna ka ce kuma wani abu. Ka kalle ta sosai. An sallama ya kalle ta sun da kansa. Wani sahabi yana gefe ya ce ya rasulullah, in baka so ni muna ne. Ya halatta kar kai kauran baki, kar kai nauyin baki in kana so ka yi magana. Idan an hana ka shikenan, amma ka faɗa. An sallama ya ce to me kake da shi? Ya ce ban da komai. Ya ce je ka samu. Ya lalaba mu da ya wawaka ya wawaka babu saraki. Asana ce kuma walau khataman min hadid, ko da bakin ƙarfe ne ko tsintuwa ka samu bakin ƙarfe da zama sadaki. Ya wawaka wallahi bai tsinto ba. Kaga waye shi? Talaka talak aka bashi mai aure. Amma sai aka bashi abin da ya fi arziki. Menene? Yace ma za ma aka mai alquran, me kake da shi na alqur'ani? Yace so ta kaza da kaza da kaza. Ciki akwai bakara, akwai alima, ya kawo surori. Yace zawwajtuka ala ma ma'aka min alquran, na aura maka ita akan abin da ka haddace na alqur'ani. Bi ma'ana ka sa ta haddace shine sadakin. An duba dukiya, an duba buhun hatsi da buhun masara, ba duba ba. Yasa na gane malamin fikihu sun ce a raba aure saboda wawayen mazaji, amma ba dan shine kauli mafi daidai ba. Allah sake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, duk mai wadaci mawadaci ya ba da wadatarsa ga iyalansa. Inda kuɗin kwai a ci kwai, inda kuɗin zabi a ci zabi, in kuɗin gero ne a ci gero. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, lallai mai sa'a wanda Allah ba shi yalwa lallai ya ciyar. Wan qadra alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya takaita dukiyarsa ya zama talaka ba shi da komai, to me falyunfiq mimma atahu Allah, ya ce daga abin da Allah ya bashi. Ba a tsaya nan ba, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora kai wani responsibility, wani nauyi sai abin da Allah ya ba. Komai daidai aljihunka, daidai ruwa daidai tsaki. Idan abincinka na hura wuta ɗaya ne a rana, a hura wuta ɗaya a rayu. Kina so, ina so, mu je, babu zalunci a ciki. Amma inda matsalar take shine mutum ya kasance yana da kuɗaɗen da yawa ya hana, to shine zalunci. To shi zalunci ganin kan malamin fiqh sun kalli wannan ɓangaren ne, irin mazajen suke da zalunci da kuɗin sa hana su, suka ci a raba auren saboda cutar take, kuma aure baya zama da cuta. Sai za mu tsaya ne insha Allah, gobe za mu ɗora akan wannan matsala sannan mu ci gaba. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, babu kuma.